To da farko dai za ku ji cewa 'yan Boko Haram sun kai hari wani sansanin sojoji da ke Borno, inda suka kashe wasu sojoji, sannan aka yi tunanin sun yi awon gaba da wasu makamai. Haka zalika za ku ji cewa ƙungiyar ƙwadago ta NLC reshen jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya ta sanar da shirin ma'aikatan jihar na tsunduma yajin aiki nan da ƙarshen wannan wata da muke ciki. Gwamnatin Kano ta fara ƙoƙarin inganta yanayin koyo da koyarwa a dukkanin ƙananan hukumomi 44 na jihar. Idan kuma muka leƙa ƙasashen ƙetare, za ku ji cewa ɗaya daga cikin masu fafutukar tabbatar da dimokuraɗiyya a Hong Kong, wato Jimmy Lai, ya bayyana a gaban kotu a karon farko. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin takaitattun labaran daga bakin ni Abdulhakim Jafar. Yau 20 ga watan Nuwamba shekara na 2024. Da farko dai kun ji cewa 'yan Boko Haram sun kai hari wani sansanin sojoji da ke Borno, inda suka kashe wasu sojoji, sannan ake tunanin sun yi awon gaba da makamai. Wata majiya ce ta tabbatar da tashar Channel afkuwar lamarin, inda ta ce mayaƙan Boko Haram na ɓangaren IS ne suka kai farmakin a sansanin soja da ke garin Kareto a ranar Asabar. Majiyar ta ce an kashe kusan sojoji 20, amma hedikwatar tsaro ta Najeriya ta ce sojoji biyar aka kashe mata a harin. Sai dai majiyar ta ƙara da cewa an gwabza yaƙi sosai tsakanin 'yan Boko Haram ɗin da sojojin. Sannan kuma wani ɗan ƙunar baƙin wake ya tayar da motar da yake ciki, wanda a ƙarshe 'yan Boko Haram ɗin sun ƙona motocin sojoji guda 14. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC reshen jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya ta sanar da shirin ma'aikatanta na tsunduma yajin aiki. Ƙungiyar dai na shirin tsunduma yajin aikin ne ƙarshen wannan wata, muddin gwamnatin jihar ba ta fara biyan sabon albashi mafi ƙaranci na naira 70,000 ba. Ƙungiyar ta ce matakin jan ƙafar na nuna yadda wasu gwamnonin jihohi ba su jin tausayin ma'aikata, musamman a wannan lokaci da al'ummar ke fama da tsadar rayuwa. Gwamnatin Zamfara dai ta sanar da amincewa da naira 70,000 ne a matsayin mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan jihar. Gwamnatin Kano ta fara ƙoƙarin inganta yanayin koyo da koyarwa a dukkanin ƙananan hukumomi 44 na jihar. Kwamishinan Ilimi Umar Haruna Doguwa ya bayyana cewa an fara gina sababbin ajujuwa guda 1,000 a faɗin jihar. Wannan wani ɓangare ne na cika alƙawarin inganta ilimi bayan Gwamna Abba Kabir Yusuf ya sawa sashen dokar ta ɓaci. Idan kuma muka leƙa ƙasashen ƙetare, ɗaya daga cikin masu fafutukar tabbatar da dimokuraɗiyya a Hong Kong, Jimmy Lai, ya bayyana a gaban kotu a shari'ar da ake yi masa na cin amanar ƙasa da ka iya kaiwa a yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai. Ana zargin wanda ya kafa jaridar Apple Daily mai shekaru 76 da haɗa baki da wasu 'yan ƙasashen waje domin yawa gwamnatin Hong Kong zagon ƙasa. Sai dai Lai ya shaidawa kotun a ranar Laraba cewa bai taɓa amfani da abokan hulɗarsa na ƙasashen waje ba, waɗanda suka haɗa da tsohon mataimakin shugaban ƙasar Amurka Mike Pence da kuma tsohuwar shugaban Taiwan Tsai Ing-wen, wajen yin tasiri kan manufofin ƙetare na Hong Kong. To duka-duka ƙarshen takaitattun labaran kenan na wannan karan. A madadin abokanan aiki da suka taimaka rahoton ya zo muku kai tsaye, ni Abdulhakim Jafar nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da AIA Hausa Network.